Babban Goro. A cikin shirin za ku cewa an shawarci gwamnatin tarayyar ƙasar nan da ta kafa dokokin kiwo tare da ƙirƙirar wato da ta kafa dokokin kiwo tare da ƙirƙirar kotunan da za su rinƙa sauraron shari'ar Fulani da makiyaya. Kazalika za ku ji yadda hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta shawarci manoma dangane da ƙona karmami a lokacin da iska ke kaɗawa. Shin ko menene dalilin da ya sa manoman suke ƙona karmamin? Za ku ji cikakken bayani a kan wannan da ma wasu labaran duka dai a cikin shirin naku na Babban Goro. Masu saurare, assalamu alaikum, Abdullahi Sani Doguwa ke tare da ku ta cikin shirin Babban Goro, shirin da kan zama wani na ci gaba da kuma hanyoyin da za a magance rikice-rikicen da ke tsakanin manoma da makiyaya a Najeriya. Kazalika mukan kawo muku abubuwan da ke faruwa a duniyar nan ta buwayi gagar misali, tare da kawo muku halayya da ɗabi'u na tsirrai, dabbobi da sauran halittun Ubangiji. Duka dai daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye akan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook a Himma Radio TV 91.1 Amfanin gona, manoma na ci gaba da ƙone karmami duk kuwa da roƙon da makiyaya suka yi na buƙatar manoman da su ƙyale musu karmamin domin dai ciyar da dabbobin. Bisa al'ada dai dukkanin lokaci irin wannan wasu manoman kan ƙone karmami da ya haɗar da karan gero, dawa da kuma maiwa domin dai yin amfani da shi kan wasu buƙata tasu. Ko da yake dai wasu makiyayan suna ganin tamkar manoman suna ƙonewa ne saboda kada su amfana wajen ciyar da dabbobinsu. Shin ko menene dalilin da ya sa manoma suke ƙone karmami a irin wannan lokaci? Abubakar Isyaku Jingau wani manomi ne da muka iske shi a gonarsa ta gero yake girbi, kuma yake da niyyar ƙone karmamin kamar yadda maƙocinsa ya yi. Ya bayyana mana dalilan da ya sa suke ƙone wancan karmami don kaucewa, wato suke ƙone wancan karmami da kuma kaucewa afkuwar gobara a irin wannan lokaci da iska ke kaɗawa.
Idan na tashi na girbe na yanke, ina son zan ƙona karan domin gara kada ta taɓa min shi. Na tashi wajen hura wuta zan tattara yayi gefe da gefe saboda iyakar gonar wani, sannan sai in ɓallo ganye. Idan na kunna wuta sai na tsaya. Duk da ta yi zan ke binta, duk da ta yi zan ke binta. Idan na ga za ta bani matsala sai in bumbuɗe. Domin gaskiya ina dagewa, ina ba da himma sosai da sosai wajen yin haka, don sai na share yayin ko ina da ina domin kada ta shiga gonar wani. Kuma ina bi ne sankace bayan sankace nake ina hura ta ne gaba ɗaya ba.
Makiyaya suna ganin cewa da za ku ɗan daure ku ɗan rinƙa bar musu abincin da dabbobinsu za su rinƙa ci ko da.